صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To zan fara da taya mu murnan zagayowar ranar haihuwar Sayyidatu Nisa'il Alami As-Siddiqatul Kubra Fatimatul Zahra salamullahi alaiha, wanda aka haifa a cikin rana mai kamar ta yau 20 ga Jumada Athaniya, shekara 3 bayan aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da sako, ko 5 a wata ruwaya. To sai da Zahra wanda Allah ta'ala ya mata ɗaukaka fiye da kowace mace, ya ba ta wani irin manzila wadda wata mace ba ta kai gare shi ba, ma mace ba. Ainihin in ka ɗauki halittar Allah ka ce mutlaƙan kawai, akwai wani abin da ake ce mashi absolute term da Ingilishi, wato ainihin idan ana kallon halitta sai a ƙinin mace da a ce mutum kawai, a ma iya cewa cikin mutane. Allah ta'ala sai ya yi ta ɓangaren fiyayyen halitta wanda yake ba mai musun cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce Fatima bid'atun minni, Fatima ɓangare na ne. Sai da Fatima Zahra ɓangaren annabi ne, ba kawai da mujarradin shi ne babanta. Sai da Fatima Zahra ba kawai tana da daraja ne saboda mujarradin ita 'yar manzon Allah ba ce, domin kuwa akwai 'ya'yan annabawa da aka yi, an yi annabawa kafin wannan manzo kuma sun kasance suna da 'ya'ya. Wasu 'ya'yan ma ana samun ba su shirya ba, kamar yadda ya kasance ga ɗan annabi Nuhu wanda aka tsira a jirgin babansa amma shi ya halaka, wanda yake nuna kenan kaga 'ya'yan annabawa ba automatikiyan masumai ne ba. Amma ita sai da Fatimatu Zahra ita ta fi gaban ka ce mata 'yar annabi, wato ka ce 'yar annabi ma'ana kawai mujarradin ita ya ce ga annabi, ko kuma ka ce mata ita mace mace ce, duk ta fi gaban wannan. Bid'atul Mustafa, kamar yadda shi kuma Mustafa sallallahu alaihi wa alihi ce bahajatu qalbi, bahajatu qalbil Mustafa, wanda a hadisin da duk kowa ya ruwaito, Fatimatu bid'atun minni man aghdabaha faqad aghdabani wa man ardaha faqad ardani. Fatima ɓangare na ne, ɓangaren jikinka ba ya za a ce wani ɓangare naka kuma bayan wani ɓangare, duk ɓangaren jikinka jikinka ne. Yawa, kamar da ya zo cewa ainihin idan wani ɓangare na jikinka ya koka, sauran ya ciwo, duk sauran sai su koka. Idan har wani ɓangare na jikinka ya ciwo, sauran ɓangarorin suka kyansawa, ba su ba sun tashi a jikinka. Alal misali a ce dan yatsanka na ciwo sai idonka ya ce ba ruwansa, ai yana ba da hannu ake gani ba, ba da yatsa ake gani ba, ba ruwansa. Ko kunnen ka ya ce ai ba ruwansa, ba da hannu ake ji ba. Ko kafanka ta ce ita ba ruwanta saboda ba da yatsa ake takawa ba.
Duk gaba ɗayan jikinka ne zai ɗauka, wanda yake nufin kaga jikinka kenan. To ita ɓangaren manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, ba ɓangare a ma'anan ba'adi da ake iya tumɓukewa ba, a ɓangare na ma'anan kul, ba wanda ake iya rabawa ba. Don haka fara kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda ba su shakka dangane da wannan, ba mai shakkan wannan ruwaya ne, duk fariƙai sun ruwaito cewa ridallahi ma'a rida Fatima wa ghadabullahi ma'a ghadab Fatima. Yardan Allah yana tare da yardan Fatima, fushin Allah yana tare da fushin Fatima. Kaga wannan an sa ba tare da wasu dan annabi ba, kai tsaye kawai. Kamar akwai mai wasu da wanda ya ce wanda ya fusata ta ya fusata ne, in ji manzala, wanda ya fusata ne ya fusata Allah, wanda ya yarje mata ya yarje mani, wanda ya yarje mani ya yarje ma Allah. To ko kuma wanda ta yarda da shi na yarda da shi, wanda na yarda da shi manzo Allah yarda da shi. Kaga ta zama ta wasu da. Sai wannan ko shi hadisin sai ya sa ta kai tsaye, yardan Allah yana tare da yardan Fatima, fushin Allah na tare da fushin Fatima, kai tsaye kawai ba tare da wasu da ba. An sa ta mi'iyar na yarda ko fushin Allah ta'ala. To ku gaya mini, wane ya sami daraja irin wannan? Ainihin maka idan mutum yana da wata shakku dangane da matsayin wani, ba shi da shakku dangane da matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wa cewa shine fiyayyen halitta. A wannan al'umma nake nufi, a wannan al'umma ba mai wannan musun, ko da mai aqidar ina zaka tambaye shi waye fiyayyen halitta, zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wa. To sai gashi ita ɓangare ce tasa, kaga kenan inda duk ka gan shi tana nan. Ina faɗin wannan ne domin da yawan mutane sun jahilci Sayyida Fatima ta Zahra, sun ɗauke ta a matsayin ya mace ce ta annabi, ‘yar annabi. Zai ne zani ce bi domin wato ɗiya ce ga annabi kawai, kamar ko ma'ana kamar kowace ɗiyar annabi. Har ma daga irin wannan kowanne ra'ayi irin namu annabi, jiya mun karanta wani hadisi na ɗabari da yadda ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita Sayyida Fatima ta Zahra tsarkaka ka ce ba ta haila, sai ya ƙara da nasa, wannan mun san ba daga annabi ba ne, cewa ainihin ƴaƴan annabawa ba su haila. Kuma ba haka ba ne, ita ce dai ta bambanta. Kaga wato kamar wato kenan akwai wani abu a kwakwalansu na tunanin ita diyar annabi ce. Dan na nake jan bi din dun wato kowane annabi ma yana da ya, kamar haka nan take ke, kamar yadda kowane annabi yake da ya kai ta shi ma wannan annabi yake da ya, sai zama ita diyar annabi ce kamar dukkan ƴaƴan annabawa. To muke cewa to ba haka ba ne, ta wuce nan. Har wala da wata hususiya da aka ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa kowace uwa ƴaƴanta suna da asibai ta wajen mahaifinsu. Wato da wata ibara, kowane ɗa ana jingina shi ya zuwa ga ubansa, amma banda ƴaƴan Fatima. Ƴaƴan Fatima ƴaƴan uban Fatima ne. Wanda ya maida ita Fatima salamullahi alaiha ita asiba ce, wato da wata ibara tana daidai da ɗa namiji, ita ce ɗiya mai matsayin ɗa, saboda haka ‘ya'yanta ‘ya'yan annabi. Kuma haka Allah ya so ya fifita ta da matsayi da kasantuwa ta hanyanta kawai ne za a gaji annabi. Haka Allah ya so, haka Allah ya yarda, kuma manzonsa ya so haka nan shi ma ya yarda. Don haka matsayi irin na Sayyida Fatima kamar girmamawa ce ga dukkanin mata, tun da yake za su ga cewa kai wannan ko babban daraja da Allah ta'ala ya so ya yi, sai bai yi ma annabi ɗa ba sai masa ya. Wato ko a wannan kaga an girmama mata. Don haka ne muke ganin ba wata ranar da tafi dacewa ta zama ranar mata ta duniya kamar ranar haihuwan Sayyida Zahra.
Na majalisar da ake ce mata ta ɗinkin duniya da Hausa, su umamul United Nations suke cewa, wato haɗaɗɗiyar al'ummu, gamayyan al'ummu haka suke kiranta. Amma shi ba wuce ban san inda ya ɗauko ya ƙirƙiro mata suna wai ɗinkin duniya. To shi kenan dai, ko ɓarke duniya ne ban san, majalisar barakan duniya. To sukan ayyana ranaku, su ce ranar ma'aikata, kamar da suka aje 1 ga watan Mayu, wanda yake zai zama gobe kenan ko 1 ga watan Mayu ranar ma'aikata ne, ranar duk ma'aikata na hutu. Ainihin an fara wannan a duniyan kwaminisanci ne, sannan sai kuma daga baya dai sai sauran duniyan jarikanci su ma dai suka ɗauka, sai ya zama yanzu an maishe shi ranar hutu gaba ɗaya. To ya zama ainihin ana tunawa da ranar kwadugo, ran da ainihin da ma'aikata da ana cewa ba su da ƙa'idan aiki ba, kamar bayi suke, sukan ta aiki ne ba lokacin hutu. Daga baya aka fara ƙungiyan kwadugo, aka fara tsatsara musu ƙa'idodi, kada aiki wuce awa kaza, dole a cikin mako a baka hutun kaza, dole a shekara kuma a baka kaza, dole kana da allowance ɗin kaza, da ire-iren wayannan ƙa'idodin kwadugo. Saboda haka ana tunawa da shi a ranar ma'aikata. To haka kuma suka ayyana ranar yara, sukan ce wannan kuma ranar yara ce, shi kuma ko 30 ne ga watan Mayu ɗin ne. Sai kuma su ranar mata, suna da wata ranar mata, ko Disamba ne ko January, na manta dai wata rana, ko 8 ga watan January ne, suka ce ranar mata da ranar kaza, sukan dan su sa ranaku sai ya zama ranaku. To na mu muna da namu mai iyarorin na ranaku din, wanda kuma suna samun karbuwa don ranar na ranakun Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar ranar mata, wanda ni dai a duba jaridu a intanet ne na gani, sai na ga an sa ranar mata. Sannan aka duba wayansu ƙasashe sun yi mazaharorin ranar mata, so sun yi tarurruka ne dai kawai, taro a muhalli guda a wani hall, a sami mata sun taru da yawan gaske, wasu su kai gomomi, in sun tsanani su kai ɗaruruwa, a ce kamar mata 200 sun haɗu, to ba ƙaramin taro ba ne. Sai kuma kaga wani wurin ma, wata ƙasan ma mata kimanin 25 suka taru, duk suka tattauna ranar mata ta duniya. To amma ranar haihuwan Sayyida Zahara, muna iya ganin yadda yau da kullum ainihin an fara raya shi, har an fara ganin ga muna iya ganin kamar taron nan namu na wanda da can dama mun daɗe mana taron, amma yana ta ƙaruwa ne kowace shekara. Yanzu haka ma ainihin waɗanda suke waje suna da yawan gaske, la'alla ma sun fi na ciki. To haka na har nake cewa da kila da mun san haka ne ma da mun mashi tsarin a fita waje ne maimakon a yi a cikin, ko da ke akwai sallar magariba da isha, sai dai a haƙuri haka nan yadda abin ya kasance. Saboda haka ba ma kawai dacewa yi ba ma, hatta ma an riga an ayyana shi, an ayyana ranar Sayyida Zahara ya zama ranar mata ta duniya. Ina tsammanin mafi yawan wurare za su yi a gobe ne, kuma ba laifi dai tun da mu ma bisa istimi ne muka sa yau 20, yana iya zama ko gobe ko jibi ko ma jiya, duk dai tsakankanin ya zama dai ranar madun mu ma ranar sai zahara yau kusan kwana na huɗu kenan muna bukukuwa, kuma ko gobe ma dai muna nan muna yi, ko da ke ba za mu taru a nan ba, mun zo za mu yi tafsiri ne, amma dai muna yin maulidin Sayyida Zahara ne a lokacin da muke tafsiri. To kun ga kenan wato akalla wannan ya fara samun karbuwa a nan ƙasar. Ainihin mutane sun san maulidin Annabi tun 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 tuni ana bukukuwan maulidin Annabi wanda akan yi a watan haihuwansa, watan Rabiul Awwal. Waɗansu ba da yake da ranar haihuwarsa rana ɗaya ce, amma yakan zama akan tattayi a ranakun ma har ma duk Rabiul Awwal ɗin gaba ɗaya, daga farkon sa ƙarshen sa, har ma Rabiul Sani. To kuma yanzu al'umma akalla ta fara gani, mun su fara ganin maulidin Sayyida Zahara. Muna iya cewa a nan ga mutumin ga wanda ya san sunnan sarakai, in wanda ya san sunnan sarakuna yake bin minhajis sunnatul umawiyya, To ya saba cewa ya san ma dai maulidi ba kyau, biɗa ne. To sai kuma ana yin na manzo Allah, to ga wata biɗar kuma ta 'yarsa. To Allah ba mu ladan biɗa din insha Allah. To ba biɗa bace, na dai faɗa ne saboda ganin abinda kai baka sani ba ka fara ganin shi ya zama ka biɗa, kamar da manzo Allah ta'ala ke cewa manzon sa qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ni ban zama farau ba a manzanni. Amma a wurin su biɗa ne, a wurin malarabawan Makka Quraisha ya zo musu da biɗa ne, su ba su ya za a ce mutum yana jin magana daga sama. To shine yake ce su masa, ka ce da su ma kuntu bid'an min ar-rusul, ni ba ainihin farau ne ba a manzanni, dama an yi manzanni kafin na ma. To maulidin Sayyida Fatima ta Zahra sanannen abu ne tuntuni a kuma wani bangaro ne na duniyar musulmi, ana bukukuwa muhimmai a lokacin gagarumin biki, amma anan ne ba a san shi ba, a nan ne ya zama bako. To amma shi ina jin bakuntan ma dai akalla dai ya fara gushewa, saboda yanzu mutane za su ce me suke ina ce ai sana maulidin Sayyida Zahra ne, yanzu sun fara gani ana nana nan sun har ma sai zama ba bako ne ba, har sai zama ya zama jiki. To kuma har wala yau da lokacin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi an saba akan ta faɗin abubuwa dangane da annabi, wasu waɗanda mutane suka saba ji, wasu kuma wata rana su zama musu baƙi. To shi game da Sayyida Zahra kusan komi baƙo ne, kusan komi baƙo ne a wajen mutanen, ba baƙo ne domin dama ba san shi ba, sai domin su ba su san shi ba. Su abinda suka sani shine manzo Allah yana da ya sunanta Fatima, kuma yana son ta. Sun kuma sun ɗauka son da yake mata so ne irin wanda uba kan ma ɗansa. Amma inda za mu duba za mu ga cewa lalle son manzo Allah ga Sayyida Fatima ba ya wuce son uba ga ɗa. Domin son uba ga ɗa, don ba ku ɗan misali, aka ce shi manzon nan in ta zo miƙewa yake, sannan ya zaunar da ita inda yake zama, sannan kuma yakan tashi sau da yawa ya je gidanta, kuma baya shiga gidan sai ya nemi izini, sai ya sallama ya ce in shigo. Ta ce ya Rasulallah, ɗiya ɗiyarka, gida gidanka, sallaman mene kuma ce ai wannan gidan ni an umurce ni ne da kada in shigo sai da izini. To ka gani, kaga da yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance ma'asharan shi da ita, in ka kwatanta ba zai yi wai ka ce wannan ma'ashara ce ta uba da ɗansa ba, don ya wuce wanda yake nufin tana da wani martaba ne na daban, tun da cewa an umurce ni ne, waye umurce shi kenan? Yawwa, kaga saboda ita na da wani matsayi na musamman. Kaga son shi gare ta ya wuce ka ce na son da uba ke mai iya, saboda ita Allah ta'ala ya mata wata daraja ta musamman. To sai zama ita an fi jahiltanta. Na ko annabin ma an jahilce shi, saboda da yawan mutane suna kallon annabi a matsayin mutum ne adi, illa iyaka suna cewa bambancin shi da sauran mutane shi an masa wahayi. To ko da wannan ne ma sai mu ce sukan ta ƙarfafa irin wannan masu minhajus sunnatul umawiyya, suna cewa sai su ta kawo ayoyin da aka nuna shi a matsayin bashar. Qul inna ma ana basharun, sai su shi inna ma ana basharun mithlukum, sai su tsidda bakin su. To ko da wannan ne ma sai mu ce inna ma ana basharun mithlukum, iyakanta kenan. Ci gaba mana. Yuha ilayya, hal yuha ilayka anta? To fa idan huwa laysa bi basharin mithluk li'annahu yuha ilayk. To balantana shi manzo Allah har a unsur din halittansa da komai nasa ba mutum ne kaman kowa ba. Amma a lokacin da ake a matsayin hiwari, in ana so a kira mutane ya zuwa ga shari'a, ba a ce masu ya kubatattu, Idan ka zo ka ce mutane ya kuɓatattu, za su saurare ka? Ka ce to tafi da shiryanka. In ka ga suna bata kai kana shirya, sai ka ce ku zo jama'a mu duba, ni fa ina ganin kamar mun yi kuskure, ko ka nan ba daidai ba ne. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya ga tauraro, ya ce wannan ne Ubangiji. To tunda suna bauta ma taurari, su ce a'a, Ibrahim ya yi Ubangiji tauraro. Sai ya bace, ya ce a ba na son abin da ke bace, abin da ke bace ya zama Ubangiji. Ni na son wanda in yi ne ya tsaya kyam, ya tsaya kenan, baya bacewa. To sai ga wata, ya ce yawa, yanzu na ga Ubangiji. To shi ke ne ce to wannan sai shi ma ya ce a to abin kuma masu bacewa kuma sa zama wannan banda wannan kuma. Sai ga rana ta ce yawa, yanzu wannan ya fi girma, yanzu na ga Ubangiji, wannan shine Ubangiji, ya fi girma. Shi ma sai ya bace, ce to kun gani, duk abin da zai bayyana ya bace bai kamata ya zama Ubangiji. Wani ne yake bayyanar da shi yake batar da shi. To mai bayyanar da shi ya batar da shi din shine Ubangiji. To kaga Annabi Ibrahim ya kafa masu hujjoji ne da hankali, sai su hankalta. Da tun farko ya zace mu kubatattu ne kuma kuna bauta ma rana da wata da taurari, ba su saurari shi. To haka a makamin hiwar a Alkur'ani akan nuna ma annabi ya kira ga jama'a da cikin hikima da kyakkyawan wa'azi, sai ya sa su a mustawa ɗaya da shi, kaman wa inna aw iyyakum la ala hudan aw siratin mustaqim. Ko mu ko ku, ɗayan mu na cikin shari'a ko bata. Ba zai mun ce Allah ɗaya ne, ku kun ce iyayen giji na da yawa, ya zama duk mun zama daidai ba. In ma dai ɗaya ne ba iyaye ba su da yawa, ko kuma suna da yawa ba ɗaya ba ne. Saboda haka ɗayan mu yana daidai, ɗayan mu yana bata. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Kaga ɗayan, to tambaya anan, wane ne ke shirya, wane ne ke bata? Ha, ba wadih wadih. Amma kaga ana son ne a kira su su dun su fahimta, ku zo mu tattauna, mu duba mu gani a wannan al'amari akwai bata a ciki. To ai makamin hiwar ne za a ce ni mutum ne kamar ku. Inda zai zo ce musu ni fa kun ganni nan tun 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 ne fa Allah ya riga yi ya haske na tun kafin ma ya halicci komi da shekaru shekaru kai domina ne ma ya sama da ƙasa. Wai kai din ya ce saboda ni ne ma aka yi sama da ƙasa ma da wuta da aljanna duk an yi saboda ni. Za su ce kai ce to za su ce a wannan haukan kuma ya cika tsanani, ai ba ma su saurara ba. Saboda haka a matsayi na hiwari za a nuna haka nan, amma hakikanin al'amari annabi ya fi gaban wani. To shi kuna faɗin wannan domin ko a da yawa a mauludodi ma akan, saboda wa'ansu ta rubuce rubuce sun ta ƙoƙarin su nuna annabi a matsayin mutum adi. To shikenan, ballantana kuma ɗiyarsa, ballantana kuma a mata ahlul wanda duk aka jahilta. To mauludodin nan su suka fara fito da wa'annan abubuwa akalla ga mutane, ba don sun ɓoye ba, ba don dama babu ba, a'a, sai domin bai kasance a sanin mu ba, bai kasance a sanin mafi yawan mu ba. Amma yanzu irin wannan bukukuwan su suka fara fito da al'amarin, suka fara tunanin ashe al'amarin sai da Fatima ba haka nan ne ba. To sannan kuma har wala mukan ce to daraja idan Allah ya yi mabawa, domin daraja ta su ce, shi ke abinsa yadda ya so. Amma Allah ta'ala duk abin da yana tsora shi bisa ilmi ne da hikima. Baya yin abu domin yana da iko kan komi, baya yin abu ba hikima. Saboda haka duk inda ya aje abu to nan ne ma'ajiyansa. Allahu alam haisu ya ja'alu risalata. Allah shi ya san inda ya cancanta ya aje sakonsa. Wasu sun ga wanda Allah ya turo a matsayin mutum ne, suka ga kuma cewa da ma ba shi ne aka turo ba. To Allah ne ya fi sanin inda ya kamata ya aje abinsa. Yana abinsa bisa hikima, ba yana yi ne kawai tun da shi mai iko ne kan komai sai ya abu haka nan kawai. Sai mu ce to ya bisa hikimarsa ne da saninsa da al'amari shi ne ya ɗaukaka darajan wannan baiwar Allah. To haka kuma shi ya ɗaukaka darajan bayansa. To amma duk lokacin da ya ɗaukaka darajan bawa, Ba ana sanin ɗaukakansa ne ta hanyar ya ce na darajta bawa na wane ba, shi kenan illa iyaka ba. A'a, sai ya jaraba wannan bawa da jarabawoyi don ɗaukakan tasa ta bayyana. Don haka duk wanda Allah ta'ala ya mai ɗaukaka, to sai kuma an sa shi a wani matsayi wanda yake zai bayyanar da wannan ɗaukaka ta. Wato in kun fahimci abin da nake cewa shine ba Allah ta'ala yakan yi mutane ne a mustawa ɗaya sai ya ɗebo in su ce wa'annan na ba su babban daraja, wancan kuma na ba su matsakaicin daraja, wancan ƙananan darajoji, wancan kuma na tsine musu albarka, wancan kuma na tsitsine musu, wancan kuma ƴan wuta ne a ƙuryan ƙarshe. Inda yayi haka na ai kaga shi mai iko ne kan komai ko? Shi mai iko ne kan komai yana ai halittar sa, halicci mutane gaba ɗayan an zo ranar lahira ya ɗebo in su ce ko nan dama ɗan aljanna aljanna ne yi na yi aljanna ne don in sa ku, sai ya sa su. Muƙaddara Allah ta'ala sai halicce mu duk gaba ɗayan mu mustawa a lokaci guda, kuma bai turo mu nan duniya ba, ba mu rayu a duniya ba, doron ƙasa ba, kawai sai ya raba ya ce wayannan wuta, wayannan aljanna. Ba shi mai iko ne kan komai ba? Yawwa. To amma in yi haka nan muna iya cewa bai sa hikima ba, muna iya cewa kuma bai yi adalci ba. Shi kuwa mai adalci ne baya zalunci, shi kuma Hakim ne, mai hikima ne baya wauta. Hikima da adalci sifofi ne nasa, adala da hikima. Ma'anan hikima shine aje kowane abu a mahallinsa, ma'anan adalci shi ne ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Muƙaddara da Allah ta'ala ya halicce mu sai ya datsa, sai ya wasu a wuta wasu aljanna. Sai aka ce me yasa kai haka ne? Shi haka na ga dama. Wanda aka yi su a wutar, ya rabe ya saka kai ne na tashan azaba, sai ce haka dai na so dama, haka na ga dama, dama na yi ka ne in kona ka, yasa na kona ka. Ya rabu to na yi maka mene? Ce ba kai maka ba, amma ka na ga dama. Wannan kuma yana cikin na yana da babban daraja. Ya rabu ya kai na samu wani haka na ga dama in baka daraja. To yana tambaya, wannan ba yana da iko kan komai ba? To amma da hankalin da ya mana mu wannan abin in muka inda ya haka nan zamu ga yayi daidai? Ina tambaya ne. A ta ba zai zama daidai ba, saboda ba hikima a ciki, ba kuma adalci a ciki. Ina faɗin wannan ne don a sani cewa duk wanda Allah ya ba daraja sai da ya jarrabce shi yayi wani abin da ya cancanci daraja. Don wasu da suka ji ana hadisai na faɗin darajoji, sai su ma suka ƙirƙiro hadisai suka ce wasu na da darajoji, amma mu ba mu san mai suka yi ba. Alal misali, akwai wasu gwanayen dannawa a guje a wajen yaƙi, amma an ce ba masu darajarsu. Kai ka ce dannawa a guje a zamanin annabi, a bar annabi a kashe daraja ne.
Kuma sadaukai ne aka
Eh. To sai mu ce ya Allah ta'ala yake wannan irin daraja. Mutum an yi ma annabi rumfa a wajen ya je ya zauna, an zo za a kashe annabi ya gudu ya bari a kashe shi, kuma an ce ai daga ma annabi sai shi a daraja. Sai mu ce to shi Allah nan ya yake wannan aiki ne haka? Ya za a yi matsoraci maguji, sannan kuma ba wanda ya kai shi a daraja, sai a ce kana ja da Allah ne, Allah ne ya ba shi wannan daraja. To me yasa ya danna a guje? Yau to dai na kusa da annabi ne, in ya gudu ina ruwanka, haka Allah ya kaddara. To sai mu ce to ba haka Allah yake darajarsa ba. Su masu daraja yakan gwada darajar nasu ne. Don wa'insu mutane suka ɗauka darajar wai ana ba wa'insu ne saboda sun yi wani zamani. Haka Yahudu suka ce su ne zaɓaɓɓun Allah, mutanen Allah zaɓaɓɓu, shi Abullahi Mutar, chosen people of God. Da mujarradin jinin Isra'ila sun zama zaɓaɓɓun Allah. Kuma suka ce su ne Abaraniyawa, su ne aka tsallake ruwa da su, Allah ya tsaga ruwa ya tsallake da su saboda suka fi kowa daraja.
Kuma suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Su komai laysa alaina fil ummiyina sabil. Suka ce ba wani laifi in ko akan ko mai muka yi wanda yake ummi ne, wanda ba bai hudi ba, komai muka yi masa, ko mun yanka shi ko mun kona shi, duk ba komai, Allah ba zai tambaye mu gobe kiyama. Sai dai in mun ba Yahudi dan uwanmu shine Allah zai tambaye mu. In mu ba Isra'ila dan uwanmu shine Allah zai ce zaka kashe dan uwanka ba Isra'ila. Amma in mun kashe wani ba Isra'ila ba, ba za a tambaye mu ba a ranar lahira. Kuma ko ba Isra'ila muka kashe ma, to in mun shiga wuta 'yan kwanaki ne kawai sai mu fita mu koma aljanna, saboda mu zaɓaɓɓu ne. Wannan tunanin su kenan. Alhali Allah ta'ala ba haka yake ba. Yana ɗaukaka mutum ne ya darajta shi, a gan shi da daraja, a gan shi da darajar zahiri ya bayyana. Shine makasudin zaunar da mu a doron ƙasa. Me makasudin kawo mu doron ƙasa? Don a gwada mu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. An dora mu a doron ƙasa ne don gwaji. To a nan ne ake fidda waɗanda suka fi duk darajoji. Sanan abu ne hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Yake cewa duk lokacin da darajar mutum ya ɗaukaka, to bala'insa kuma zai girmama. Yace kuma su annabawa su suka fi kowa daraja, saboda haka su suka fi kowa shan bala'i. Yace kuma tunda shi ne shugaban su annabawa, ya fi kowane annabi shan wahala. Ashe kaga za mu gane cewa ashe kaga wannan shi tana ake gane daraja. To darajar mutum akan bayyana shi ne. Allah ta'ala yakan bayyana shi ne, kamar yadda ya zo a wani hadisi, ruwa ya cewa cikin annabawan da suka gabata akwai wani annabi da aka umarce shi, aka ce gobe da safe in ka tashi ka nufi wuri kaza, farkon abin da zaka gani ka bizne shi, farkon abin da zaka, na biyu abin da zaka gani ka taimake shi, na uku ka cinye shi, na huɗu ka haka nan haka nan dai hawa hawa wajen abubuwa kamar guda 10. Aka ga masa da ya farkon fitowarsa abin da ya fara gani sai ga tasan zinariya. Sai ce an ce in bizne ne, an ce a farkon abin da zaka gani ka bizne shi, sai ya haƙa rami ya bizne shi, sai ya wuce. Da ya wuce sai ya waigo sai ga zinariyan, tasan zinariyan tawo waje ta fito. Ce to ni da an ce in bizne ka kuma na bizne, ba shikenan ba, kai ta bayyana. Sai ya gaba abin shi. Da yake magana na da tsawo, zan gaya muku kamar akwai wanda aka ce ka guje shi, a wanda aka ce ka cinye shi. Da ya zo wajen wanda aka ce ka guje shi, ya gudu masa. Wanda aka ce kuma ya cinye, ya duba sai ga katon tsauni ne na dutse makeki. Ya ce kaki, an fa ce fa in haɗe ka ne, in cinye, ba ma in a haɗe laƙon ba, a tattauna cinye shi, ma'ana ka tauna da haƙori ka haɗe. Ya ga tsauni ne gingirme me ya kai ya komo. Yace to zan ina ne a haɗe wancan, tun da dai Allah ya ce in taune ka ne, sai ya wage baki ya nufe shi kawai. Kawai sai gashi sai ya dawo ɗaukar nama tattausa kawai, sai ya tauna ya ji da daɗi kuma ya ɗe. To da yake labarin na da tsawo, abin da yasa na kawo wannan magana don in tabbatar da wata magana ne nake son ce. Da ya dawo gida sai Allah ta'ala ya bashi fassaran abubuwan da ya aikata. Labarin na da tsawo mahallinsa, a ji a wani lokaci. Ya ce wannan abin da ka haɗe ɗin nan to fushi kenan. Fushi in ka aka fusata ka, komin girman fushi, in dai kai yunkuri to za ka gan shi da daɗi, sai za ka yi haɗewa kuma za ka ji da daɗi. Saboda haka komin girman fushi haɗe. To wannan aka fassara mashi wannan wanda aka ce ka guje shi yana nufin to wannan da nake so in fa wannan da ka bizne to aikin kirki kenan. Duk lokacin da kai aikin kirki saboda Allah, to kuma sai Allah ta'ala ya bayyana don a san darajanka. Wato wannan ko da sallah kai ko azumi ko sadaka ko min duk aikin kirkin da kake yi, to sai an gano kayi, sai Allah ya tona maka asiri. In ka ɓoye, in ka ɓoye saboda Allah, sai Allah ya tona ma wasu domin a gane darajanka.
Haka na kace Imam Zainul Abidin da aka zo masa wanka bayan da ya rasu, sai aka ga wani kulu baki a kafaɗansa. To sai aka ce wannan kuma ba gashi har ya kanta ya baki a kafaɗansa. Sai aka tambayi yaronsa, bawansa mai wanda kullum suna tare, sai aka ce wannan menene a kafaɗan mai gidanka haka? Sai ya shiga kuka, ya ce wallahi ban so in faɗa ba, amma dai tunda ya ce ai, sai ce duk daren duniya yana tsora buhun gari ne a kafaɗansa ya je ya aje a gida ƙofar gidajen mutane, in ya aje sai ya kwankwasa sai gaba. Ko mutane sun daɗe a garin Madina, mutum ya buɗe sai ya ga gari tsaf, inda Bahaushe ne sai tukawa, tun da yake su hubza suke sai a kwaba kawai sai hubz, amma ba su san waye ke kawo musu gari ƙofar gidansu. Amma kaga sai bayan da Imam Zainul Abidin ya bar duniya sannan aka sa ashe shi ne raba gari din, ba sha gari ba. Shi ne raba gari din, ka gani? To kaga wannan irin shigen irin wannan haka ma Amirul Mu'minin bayan ƴaƴansa biyu sun bizne shi a inda yake a bizne cikin dare ba tare da wani ya sani ba, da za su dawo gari sai suka ji a wata rumfa wani na kuka yana kamar dai wani yana cikin wani hali. Sai suka samu wani mutum bayi da hannu ba shi da kafa, wato hannuwansa da kafansa ba su motsi, kuma gashi do yayi bayan gida yana jikinsa, yana kwance, ba zai iya wanke makansa ba, zai iya makansa komai ba. Suka ce bawan Allah, me ya labarinka? Yace to ina fama a wannan hali nake yau shekara wajen 3 kenan, kullu yau min akwai wani bawan Allah da yake zuwa ya man wanka, ya sa man sabon sutura, ya sa man turare, ya bani abinci, amma yau kwana 3 ban gan shi ba. To Hassan da Hussein ne kadai su suka je suka jana'izan Amirul Mu'minin cikin dare, ba wanda ya sani. Sai suka ce ya baba, wannan dattijan da yake zuwa yana maka aikin nan yanzu muka dawo jana'izansa ya rasu ne, shi yasa kwana 3 baka gan shi ba. Sai wani irin ƙara mutumin sai shi ma ya mutu. Sannan suka yi masa wanka, suka yi jana'izansa, suka dawo gida. To kaga wannan ba ma wanda ya sani, ashe Amirul Mu'minin duk dare zai je ma wannan mutumin hidima, ba da hannu ba da kafa, amma ba a sani ba sai da ya bar duniya. Wannan shi irin wannan da ita yana da yawa, dalilin yasa nake kawo muku wannan. To ita wannan Sayyida Zahra ɗin nan da Allah ya mata ɗaukaka, yaya ya mata ɗaukakan? Hadisi ne kawai ya ɗaukaka ta, ko ta yi wani abu kuma wanda ya nuna ita ma tana da wannan ɗaukaka, ko an mata wata jarabawa da ta ci gwajin wanda ainihin ya nuna ta cancanci wannan daraja? Don sai an gwada, don ana gwada annabawa, jarabawan annabawa ya fi tsanani. Gashi da nassin Alqur'ani, wa idza tara Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ta'ala ya gwada Ibrahim da wa'yansu kalmomi, wato jarabawoyi, duk sai ya cika wani ma'ana ya ci jarabawoyi. Sannan Allah ta'ala ya ce to zan sa ka shugaba ga mutane. Wanda yake nufin bayan Annabi Ibrahim yana annabi aka yi masa jarabawoyi, sannan ya ci jarabawoyi. Jarabawoyin Annabi Ibrahim suna da yawan gaske tunda kalimati ne daban-daban, amma akalla mun san wasu daga ciki. Ka san wasu suka cewa wa an ce wai ya aski ne, ya kaciya, ya mene me wai ya cizge gashin hammata, ya kuma wasu ne jarabawa. Wannan in jarabawa ne ya kuwa ma zai iya ci ko ba ma guje mu. Jarabawan da sai da ka zama annabi mursali sannan a gwada ka, sannan sai a ce mana cije gashin hammata. Na mu cije gashin hammata ko aske gashin mara yana da cikin adab masu kyau, amma su jarabawan Ibrahim sun wuce. Daga cikin jarabawan Ibrahim har da wurga shi a wuta da aka yi, aka haza wuta, aka ce za a wurga shi. Kun san Ibrahim in baya son ya fada wutar nan akwai da zai yi ko me zai yi mana marudu? Ya ce na bi ka. Ya ce to shikenan, a fasa wurga shi. Yana gani wuta da girgi aka hasa, aka sa majejjewa, saboda ita wutan tana da mugun zafi har ta kona wanda suka hasa ta.
Aka sa a majejje, a shashi a majejje, aka tsirga shi, aka wurga. Yana majejje wannan kafin a wurga shi sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce Ibrahim baka da wata buƙata? Sai Ibrahim ya ce ba wurinka ba. Eh, ina da buƙata amma ba wurinka ba. Kuma addu'ansa shine kafa min su'ali ilmuka bi hali. Saboda tsananin dogaro shi Annabi Ibrahim bai damu ba ko ya kona in haka Allah ya so. Mala'ika Jibril ce ko da taimako ka sa daidai wani lokaci Jibril taimake ni ce sai ce ba wurinka ba. Wato wajen Allah kaɗai nake biɗa. Wannan jaraba mutum nawa ke iya cin wannan jaraba? Ka shiga wani hali ka ga cewa ga mafita. Ainihin da zaka ce ko a ɗan kama ɗan wuri kaza ne ko a samu a fice, ko a ɗan kama ko a yi taƙiya ne a ce yana muru da ai kai sarki ne mai adalci bai kamata ka ce a ashe ka san da haka nan kake man tsagiyaranci, to na yi maka sassauci. To amma sai aka yadda aka wurga shi, kun ga jarabawa ce ya ci. Kuma Jibril ya zo ce ko akwai buƙata, ya ce ba wurin ka ba. Wata ƙarin jarabawa, tsananin dogaro ga Allah. Addu'ansa kawai ilmuka bi hali hazbi min su'ali ilmuka bi hali, sanin ka da halin nake ci ya wadace ni ga yin addu'a. Ba sai na ce maka ya Allah yi man kaza ba, ka san halin da nake ciki. To daga cikin jarabawoyin da aka yi mana Annabi Ibrahim har da cewa yanka ɗanka. Lokacin ko sai da ya tsufa ya sami ɗa, sai da shekara 110 ba yi da ɗa, sannan ya sami ɗa. Bayan ɗan ya shekara 12, yana yanzu shekara 122 aka ce yanka ɗan. Ya ga ɗan kuma ya fara ya data, ya zama ɗan shekara 12, ana ganin an sami magaji. Daidai lokacin da uba yakan kalli yaro ya riƙa kai, yanzu an sami magaji alhamdulillah. To sai aka ce yanka shi, ya azama shikenan kawai. Ɗansa ƙwara ɗaya rak magajinsa ga tsufa, ya wasa wuƙa kuwa ya je ya shimfiɗa shi. Muna iya cewa ma ya yanka. Muna iya cewa Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa, domin kuwa ya rufe idon ɗan, ya kwantar da shi, ya kuma ɗauko kan, ya ɗaga kai sama yana Allahu akbar, ya gigara. Amma da ya buɗe ido sai ya ga rago yanka, sai ya ga Ismail kusa da shi. Aka ce ya Ibrahim qarsar daktar ruhiya inna kadhalika najzil muhsinin. To kaga wayannan daga biyu kenan daga cikin jarabawan Ibrahim. Ba muna magana kan jarabawan Ibrahim ba ne. To ina magana ne kan Sayyida Fatima ta Zahra. To wace jarabawa aka yi ma Fatima ta Zahra ta ci? Kila ina ce maka wace jarabawa aka ma manzo Allah ci, kila ta kace ai ka san wasu ko, amma ita Sayyida Zahra fa ya aka ta kai wannan darajar? Don shi Allah ta'ala yana yin abin sa bisa hikima. Duk wanda ya ɗaukaka darajar shi sai ya sa masa wasu jarabawoyi, sai ya ci jarabawoyi. To wannan ne aka ɓoye wannan rashin sanin wannan shine rashin sanin Sayyida Zahra, shine yasa za a maishe ta mace ‘yar annabi. An gama. Saboda mene? Ita azzaluman da suka zalunce ta an ce su ne addini. Daban mamaki wannan al'amari, domin wasu suna ganin cewa tamkar ba zai yiwu ne wanda ya imani da annabi a Makka ana gallaza ma mutane, ya yi hijira tare da shi ya zo Madina, amma ya zama ba mai ikhlasi ne. Sai mu ce aiko ba wahalan ganewa, ba wata wahalan ganewa. Ga wani misali zan baku. Hadisin innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma kai kun gani, duk kun sani, duk kun san hadisi. To zan ci gaba da hadisin. Faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya a imra'atin ashe wasu sun yi hijira lid-duniya. In ba ka bala ma'ana ga me yasa annabi ya kawo wannan magana?
Ku lura wahalan hijira, wahalan hijira. A sharhin wannan hadisin suna ce mana a imra'atin yankewa, sai suka ce wane ne wance yana son ya auri wance, sai ta musulunta ta hijira, sai ya wo hijira shi ma saboda ita don ya zo ya aure ta. Wane ne? To shikenan, wane ne ya wo hijira domin ya auri wance ko? To fa to ya yi hijira domin aure kenan ko? To wane ne ya yi hijira lidduniya yusibuha? Wane ne? Kuma kuna tsammanin annabi yana maganar mutum ɗaya ne? Yawa, akwai waɗansu mutane da suka hijira ba domin Allah ba, ba mukhlisina lahu dina ba, lidduniya yusibuha. Duk da wahalan da aka sha, yayi ne domin ya sami duniya. Ya samu ko bai samu ba, ladansa kenan. Wanda ya zo domin ya auri wata mata, ya aure ta ko ba aure ta ba, ladansa kenan. Wanda ya zo domin kowace irin dalili ne ma, kowane irin dalili ka yawo hijira, fa hijratu ila ma hajara ilai. To wannan akwai ayan tambaya dangane da wannan, me yasa annabi ya faɗi wannan? Akwai wanda ya hijira ne lid duniya yusibuha? Akwai ne? Ni in ka ce mani babu, ka ce annabi ya yi magana da bata da ma'ana. In ka ce mini akwai, to wai annabi ya shi ya san akwai wanda suka yi liduniya yusibuna. To wanda ya yi hijira liduniya yusibuha, mai wannan yana cikin mukhlisina lahuddin? Ba da ikhlasi ba, lillahi wa rasulihi ba, lidunya yusibuha ba, yusibuha ne. Me ma'anan wannan? Ma'ana akwai waɗansu mutane da suka imani da annabi saboda duniya, wannan haka ne. Akwai wanda suka imani da annabi domin duniya, suka hijira domin duniya. Saboda mene? Dama can an ba da labarin annabin nan zai bayyana, a ahadul kitabi sun farfada a littattafansu, Yahudu da Nasara duk sun ce lokacin sa ma yayi gabzi an gab a wannan kankanin ne, kuma bokaye ma duk sun ce zai bayyana, kuma aka ce zai mallaki duniya, sai ya kuna da mulku ila yawmil qiyama. Saboda haka kowa yana hankoran mulkin nan a yi da shi. Akwai waɗanda suka bi shi da fatan ya zama wannan annabin da zai mallaki duniya, su ma sai su mallaki duniya. Shi ya sa ma in suka ga da daman a sami shahada sukan kauce. Kuma suka sami duniya. To su ne suka jarabci Sayyida Zahra a lokacin wafatinta. Mun kawo daidai gwargwadon wannan lokacin murna ne, wancan lokacin mun yi an zuzubar da hawaye. Sai zama ita ta sha wahala ne a hannun azzaluman lokacin ta, gajeren lokaci mai tsanani. Wannan ne kuma ya bayyana da daraja. To wannan kuma ne ya sa dole a ɓoye daraja. Saboda mene? In za a faɗi irin wahalar da ta sha, magana za ta taso. Wa'annan da suka ba ta wahala ɗin nan, to su kuma ya matsayin su yake? Ko mutanen kirki ne? Sai zama ita jarabawan da ta sha kenan, wanda take cewa masibobin da aka zuba mata, inda an zuba mai yinnai da sun koma da rai. Ba yini ɗaya ba, ba an sa mai yini ɗaya zai koma dare ba, da an sa mai yinnai da sun koma darare. Don haka ne ma ran da sai da Fatima ta Zahra za ta shiga aljanna, aka ce sai ta yi wani kirari na takama, ta ce yau ne ranar nuna daraja, yanzu ne ranar tinkawo da ranar nuna daraja. A nan ba a nan ne ake cewa ni wane, ni ne wane ba, ga ranar ni ne wane. Ranar da za a ce kowa ya kau da idanunsa, sai sun koyar da idanunsa, Fatima yar manzo Allah za ta wuce, sannan ta ji a ce mata ta fara shiga aljanna. Ta ce to ranar nuna matsayi kenan, ranar gwada daraja kenan, ranar takama kenan.
To har wala a cikin munasaba na ga lokaci har ya fara ɗan duhu, gashi na faɗi wani janibi ne, janibobi na da yawa. Akwai batun cewa ma daidai wannan rana mai kamar ta yau, ranar haihuwar Sayyida Zahra, ita ta dace da ranar haihuwar al-Imam al-Sayyid al-Musawi al-Khumaini, quddisa sirru, quddisa sirru, wanda yake a daidai ranar sai haihuwar Zahra a ranar aka haife shi, wanda ya ƙara masa daraja kasamtuwan shi haihuwansa ya dace da ranar haihuwar uwarsa Sayyida Zahra, don shi ɗan Zahra ce, ɗan Zahra ne shi Imam Khomeini. To gadawa muna maganan ba mu maulidin Imam Khomeini, mukan kaɗan ne mukan tuna shi a lokacin Sayyida Zahra. Don haka cikin program da aka yi akwai magana kan Imam, ko akalla an yi guda domin a nuna dai ranar haihuwar Imam Khomeini ne, kamar yadda ranar mauludodin bayan Allah da yawa in yi haɗu da na wasu wanda ba su kai su ba, na bayan Allah yakan rufe na wansu, na manya yakan rufe na ƙanana. Amma dai har wala yau za mu iya cewa bisa ƙarin daraja Allah ta'ala ya ɗaukaki wannan lokaci namu da wannan muhalli namu da bayyanan wannan bawan Allah, Ayatollah Ruhullah As-Sayyid Al-Musawi Al-Khumaini, wanda Allah ta'ala albarkacinsa ya sa muka san da wannan koyarwa, wanda shine ranar da ta haske duk aka gani, sai wanda ya ƙi gani, wanda ya ƙi gani kan ce kai, wanda koyi har ya ga Imam Khomeini ɗin nan, ya zamani da shi ya gan shi, ya ce sam ba haka ba ne, ina tsammanin ko da ya yi zamani da annabi ba zai bi shi. Don ga abu kana gani ƙwalo-ƙwalo wanda yake wani abu ne wanda yake yin Allah ne ko da gani, ba yin mutum ba ne. Amma kana ce ka ce a tafau kai ba haka ba, duk ba haka ba ne, duk ba ka ga komi ba. To alhamdulillah mun gode ma Allah ta'ala da ya samu muka gani da idon basira, har kuma muka ga kuma irin da'awan da yayi da salon hikima irin tasa da sanin lokacinsa da sanin irin mutanen lokacin, ya iya kiransu ya zuwa ga addini har suka fahimci abin da yake kira gare su. Ya nuna cewa shi kiransa yana kira ne ga dukkanin al'umman musulmi, bai kiran mazhaba ba, bai kiran 'yan kasanci ba ko ɓangaranci ba, kiran dukkanin al'umman musulmi, kai ma har da raunanan mutane, raunanan mutane gaba ɗaya ma, har da wanda suke ba musulmi ba. Amma in ka matso za ka ga cewa ashe yana da wata tarbiyya ne inda ya sha tarbiyya ta nan. Haka nan muka banci wannan, in ka matsa kusa sai ka ga ashe akwai wani abu kuma. Wato salon da'awa irin ta Imam Khomeini, ina magana ne dangane da Imam Khomeini wanda ya salon da'awansa na nuna mutane addini, ya sa ainihin duk da'awansa shi bai kiran bangaranci ba, bai ce komai ba sai bayan da lokacin wafatinsa a cikin ainihin wasiyansa ya fara da hadisin sakalai, sannan yi magana kan cewa muna alfahari da cewa mu muna bin mazhaba ne wanda manzon Allah ne ya kafa tubalinta. Wannan zai iya fahimtar da kai cewa to ashe wani yana nufin da ba dun ya bi wani tabarkin da annabi ne ya hada asasinsa ba, da bai kai ga wannan matsayi. Sai ya zama wannan shine da kaga wannan zai sa mutum ya fara to bincike me wannan tafarki, wanda kuma muna godiya ga Allah ta'ala bisa ni'iman da ya mana ya sa wannan ɓangare Allah ya albarkace shi da amsa da awan Imam Khomeini. To kuma sai wani janibin wanda ga lokaci ya ƙure, kuma yau ainihin akwai buɗe baki duk an gaggaji, wanda yake na so in yi tsawaita magana kai ko shi ma ya ishe mu magana, shine na cewa lokacin da duk muka zo muna magana dangane da Sayyida Zahra, mukan kuma mukan dubi kawo kanmu, kamar yadda nakan faɗa lokacin maulidi, ya kamata lokacin shi ma ya zama lokacin duba al'umma ne. Ya kamata mu dubi al'umma ne a duk lokacin maulidin annabi, mu ga cewa har wani miƙidari ne ita al'ummar ta dace da koyarwar annabi, ko ya zuwa wani miƙidari ne ta yi nisa da koyarwar annabi. To kuma wannan Lokacin Sayyida Zahra, lokacin da ku kuma mu kuma za mu dubi kawo kanmu ne da gidajenmu, mu ga har ya zuwa wani miƙidari ne gidajenmu suka yi kama da gidan Sayyida Zahra, ai wani zuwa miƙidari ne kuma suka yi nesa da gidan Sayyida Zahra. Gashi ba mu zo mun karanta gidan ba, mun ɗan yi karatu daidai gwargwado jiya da shekaran jiya wanda bai isa ba, amma daidai gwargwado mun ɗan farfaɗo wasu abubuwa dangane da ita Sayyida Zahra ɗin, da zamanta da mai gidanta da tarbiyyanta ga yaranta, wanda yake shine kyakkyawan ma'anan tunawa da ita a wannan lokaci da aje shi a matsayin ranar mata ta duniya, domin ya zama mun koma mun kyautata zamanmu a iyalanmu, ya zama har ya dace da koyarwan manzon nan sallallahu alaihi wa alihi, wadda ya zama ramzi a gidan Sayyida Zahra, wanda shine ainihin fi buyutin adana Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmullah, wanda da ruwaya aka ce Abubakar ya tambayi Annabi, ya nuna ɗakin Fatima ya ce hal hadha min hadhihi albuyut? Sai manzo Allah ya ce bal hiya a'zamuha. Wannan yana cikin wa'annan buyut fi buyutin adana Allahu an turfa, sai ce ai babban ma ba shine ma babban. To wannan gida wanda ainihin manzo Allah yakan je ya nemi izini don ya shiga, kuma yakan je ya riƙa musu sallama, ya riƙa karanta musu ayan inna ma yuridu Allah, ya ce musu sallama, ya ce su yi sallah, ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. To kamar yadda ayan Alqur'ani ta ce wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana, to kuna da kyakkyawan uswa a gidajenku daga wannan gida. To kullum muka duba za mu ga cewa ainihin muka dubi muna mu rayuwa, mun daɗe addini an san shi a nan a matsayin ana karanta shi ne. Akan karanta addini ne a zama shehin malami. Sai ka ji an ce shehin malami ne mai ba da karatu, yana nufin irin malami mai ba da karatu. An mujinan yanzu ma koma wani janibin ma wanda ba ma karatu, akan yi yan tsibbace tsibbace ne, sai a zama, sai a ce babban malami ne, yana gani har hanji da ya shayar ta kasan nan ya zana, sai ya ga maka ko za ka ci zaɓe ko ba za ka ci. Babban malami. To su irin wayannan wayan su suke kiran kansu malamai, su ake kiran su malamai, suke kiran su malamai. To amma sun san malamai masu karatu, masu ba da ilimi. To mu a nan an saba akan yi karatu ne a zama shek a wajen karatu. Amma in ka sami gidan shek, ka je gidan shek, sai ka ga baka ga shehuntakan ba, ba za ka ga wannan ilimin ba a gidansa. Hatta ma ko da a zaure ana karatu, to in kana wuce zauren ka shiga gidan, to za ka ga maguzancin farko. Wato ainihin za ka ga an baje littafi ana karatu, malam yana fassara. Wa ammal mar'atu, amma mace, fa kulluha auratun, bincikan da al'aura, ma adal wajha wa karfain. Wannan in ban da fuska, fuskan nan fa da ake nufi, kaga yana nufin kaza, to gafata malam, gafata malam, banda fa haɓa ma sai ma ta rufe, na'am. To amma yana cikin fassarar nan sai kaga yarsa ta wuce figau figau da gwiwoyinta a waje, ke kwashe littafin nan ki littattafan nan ki shiga da su. Sai ta sangumi littattafai ta, wato ainihin ana karantawa ne a zama malam, ba ana aikatawa ba ne. Wannan ma ni na taɓa ganin ina zauren karatu ana karanta wa'yansu abubuwa da suka shafi gida, haƙoƙin mata, yana ta dariya tsakanin malam mai fassara da mai jan baƙi da sauran masu saurara, ana ta dariya, ana ta kyal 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 kyal, ana kai madalla da mata ba su san wa'yannan ba, ai da an yi rigima, ai da an yi rigima, ai da mata sun san wannan da an yi rigima. Waƙoƙin mata ne, to an huta duk ba su sani ba, da sun sani da za a yi rigima ne. To ba ba su ko ɗaya, in aka ce za a ba su wani ce kai wannan ai zai ba, ai zai wahala.
Ana ta dariya, ana ta murna, mata ba su san karatun ba. Da sun sani ƙarshen ta za su ce ga haƙƙinsu, kuma za a yi rikici kenan. Kai ka ce wani abin kirki ne kasantuwan ba a ba da haƙƙin ba. Alhali ɗazun da nake faɗin menene adalci, ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙin. Mecece hikima aje kowane abu a mahallinsa? To kaga nan an yi wauta, an yi zalunci, amma ana ganin an zama shek, an zama malami akan karatu. To mu a nan yanzu abubuwan da ke kullum mukan ta faɗa, ba mu ce ba a samun sauyi. Alhamdulillah, ko mutum ya duga mu zai ga cewa ana samun ci gaba, ana ga ana samun ci gaba. Amma kullum muna faɗa ne, kullum muna faɗa ne, muna ganin abin bai kai mustawa ne da ya kai ba. Amma ba muna son mu kwatanta kanmu da wasu ne ba. Nikan yaba ma kanmu a wurare da daman gaske, in ce duk da haka, duk da yaban nan, muna son mu wuce hakan. Alal misali, sauran mutane sun san mu taron mu ya bambanta da nasu, za su ga namu da nizami. An mun taɓa zuwa nan taro yau ko yau mu shuhada ne, aka yi dogon layi har yana kwane-kwane. Za ka ga mutum kun yi kafaɗa da shi, amma tsakaninka da shi da nisa, don kai sai ka je gaba ka dawo, yana karwaɗe karwaɗe haka, amma ba wanda ya ƙetara ya je gaba. Haka aka suka bi dunga billahi suna shigowa wannan wuri, zuwa can wurin ya cika, aka ce sauran jama'a su hakura, wuri ya cika, kuma suka hakura ɗin. Har wani ɗan siyasa ya gani ce, ka ina ake wannan a Najeriya? Ya ce ya tabbatar da taron su na siyasa ne, kowa kofan shigan zashi, duk runtsin da za a yi sai ya shiga ko zai je kutsa ne kofan zai nufa a guje kawai, a je a dinga turmutsutsu, ko wanda zai shiga ya shiga, wanda ba zai shiga ba ya fasa, da ƙarfin tsiya za su nufi wurin. Amma suka ganin ana bin layi ne, har kuma ainihin yayin da ya cika aka ce shikenan ya cika. To amma mu har duk da wannan muna ganin akwai wasu abubuwan da muke ganin ba sai an ce maka kai ba, ba sai kuma an tsawata maka ba. Ya kamata kai ne bisa ƙashin kanka ya zama kayi wannan. Ba zan so ya zama muna maganan model a wannan zamani wanda ya kamata a kwafa, ya zama muna ba da wani model ba na musulmi ba. Kamar mu ce ga wani family ko wani tsarin iyali, ya zama har muna ganin za mu kwatanta da na wani, shi kuma wannan ba musulmi ne ba shi, ko kuma a shi bai tarbiyyantu da tarbiyyan Ahlul Bait ba. Bai kamata ya zama na ramzi ba. Ya kamata mu ne mu nuna ramzi akan komi, mu ba da kyakkyawan misali, samfur na komi a komi namu. Kar mu kwatanta kanmu da waɗanda muka wuce, mu kwatanta kanmu da wanda suka wuce mu. Ba zan so in baku wannan labarin, amma na sha faɗa a wannan muhalli cewa a waɗansu wurare akwai discipline waɗanda muke ganin abin yana da ban sha'awa. Ya kamata wannan discipline a same mu ne a mu da aka ce mana mu yi discipline, mu da aka koya mana ladabi. Har wala ya kamata a nizamin family ya zama mu ne za mu zama samfurin da za a kwafa, ba ya zama muna gwaji da kwatanta kanmu da na wasu ba, har ma sai mu ga sun fi mu. Nam yanzu nizamin iyali a Turai ya riga, wanda ake cewa ya ci gaba, ya riga ya rushe. Ba su da wani abu shi nizamin iyali, ba wani abu shi zumunci. Rayuwa ce ga ta nan da in ta ɗaran mana dabba kaɗan ne, in ma dabba ba ta bi ta ba. Amma takaddum wajen gine-gine da ƙere-ƙere da sassaƙe-sassaƙe da saƙe-saƙe da sauran sun ci gaba sosai wajen wannan. Za ka ga gine-gine fes, za ka ga wannan, amma in ka duba zama mutanen da suke zaune ɗin a irin yadda suke zamantakewansu, sai ka kai wannan irin zama ne. In ka ji yawan sake-saken aure da yawan rigingimin iyali, kuma ba su da mafita sai dai a tattauna a zauruka, akan sukan sami zaure ne wanda aka riƙa nuna a talabishin, ana tattauna matsaloli. Uwar gida ta kawo ƙara na mai gidan, za ka gan a talabishin suna nuna wa'insu rayuwan, za ka gan su kai ruɓewar rayuwan za ta kai ma za ka ce kai Allah zai sauwaƙe mana irin wannan in shine ci gaba, kala Allah kawo mana wannan ci gaba. In ka ga irin rayuwa irin tasu, ruɓaɓɓiyar rayuwa, amma za ka ga gini lafiya lau, gari lafiya lau, fiyas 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 ko ina, amma da Da an zo yadda suke rayuwa, abin za ka ga ina abin ba ka ga ba ban sha'awa. To amma mu da ya kamata mu a ga gwabi, a ga kyakkyawan misali a wurin mu, ba a gani ba. Mu ya kamata mu nuna musu da ayyukanmu su gani. To ba karan kai ku da nisa, don ina magana in na ɗauko duk duniya na ina magana akan ta, zai zama kamar na ɗauka da faɗi. Kamar ina muku magana yadda duniya take, ina ce muku ga yadda ƙasan Turai suke, ga yadda gabas mai nisa take, ga yadda Japanawa suke masalan da Chinese, ga yadda kuma Turai suke da America, ga yadda zan ga cewa kamar na yi nesa da gida ne. Bari in dawo gida in magana dangane da mu a rayuwarmu na gidajenmu, a aurenmu da tarbiyyan 'ya'yanmu da zamanmu na yau da kullum, har yanzu yadda muke akwai tasirin maguzanci har yanzu. Alal misali, zaka ga akwai ra'ayin wanda ya fi shekaru shine babba. Akwai rashin sanin haƙƙi. Su san ba su mutane, alal misali, ba su san akwai ma'anan walici ba. Walici bai da ma'ana a wurinsu. A wurinsu waye babba mai yace? Alal misali, waliyin gawa, in mutum ya rasu, gawa tana da wali, ba wanda ya san maka gawa tana da wali. Nan wani mutum ya rasu, ɗansa, babban ɗansa na cikinsa, shi ya jinyarsa. Kafin ya rasu ya ce a kawo masa takarda zai rubuta wasiya. Ya rubuta wasiya. A cikin wasiyan ya ce ni yake so in masa sallah. Ya ce kuma iyakan wasiyansa ke. Ya rubuta. Da ya rasu, ɗansa ya zo ce min a gashi Allah masa cika, kuma ga wasiyan da ya ba. Na ce to ina zuwa ƙarfe 10 na safe, ya cika cikin dare ne. To sai gashi ya zo ce ai wasu sun ce wai ya za su yi ta zama har 10. Sun ce to mu je. Muka je ƙarfe 9. Muna zuwa ya shiga ya fito da gawan, sai ya fito ya ce ai wasu sun masa sallah sun kai makabarta. Na ce su wane ne? Wai makwabta ne. Shi fa wannan shine babban ɗansa, shi kuma ya jinyarsa, amma wai makwabta wasu sun haɗu ya mai ta jira har sai suka je suka yi masa sallah, suka ɗauka suka nufi makabarta. Su ba san shi ɗan shine waliyin gawan ba. Kila ma waɗansu sun yi karatu na zaure, ko kun ba san komai ba, su ila ya kaka su ne su suka fi shekaru, sunan su awwalu. Shikenan kawai su suka fi shekaru, saboda haka su za su zartar da abin da su zartar. Wannan ba ɗaya ba ya sha faruwa, sai ga san ba su san mene wani ba. Haka kuma a gida ba a san waye meye haƙƙin waye ko waye, kawai su abin da kawai waye babba a gida, babba manya sun magana kana ja da su, shikenan an gaba. To haka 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 a zaman mu na yau da kullum, hijabi ko da yanzu mutane da yawa ba san ma'anar hijabi ba. Sun ɗauka hijabi yana nufin in mace za ta fita ne ta yi lullubi. Su ba san mutum ake mai hijabi ba. Gashi nan kuma da nasa Alqur'ani: wala yubdina zinatuhunna illa libu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna, gasanan gasanan Allah ta ya jera wanda wayannan su ne za su bayyana mai adon su. In ba wayannan ba duk za su yi masu saura, za sauran mutane za su yi musu hijabi. So hijabi ana yin mutum ne, ba ana yin ma titin mota bane, ba ana ma hanya bane, ba ana ma waje bane. Da yawa sai kaga wasu suna tunda ma wani mutanen da suka fito da yayin niqabi ba, niqabi tsaf in za a fita. An gaya man wani malami, wani ustazu, matarsa tana niqabi, ita ma ustaziya ce. To yana zaune ne a gidajen nan da ake ce mai United Nations, wato gidan kowa da kowa da matarsa, wannan da matarsa, wannan da matarsa, wannan da matarsa, kabiloli daban-daban duk a gida ɗaya. Sukan ce mashi United Nation galiba gidan haya ne, kowa da ɗakin sa, wasu kabilun ma daban-daban. Na taɓa zuwa irin wannan United Nation din, na tambaye, nace ina wani, aka ce min wani kabila ne, nace Ibo ne, aka ce wancan ɗakin ne ce. Saboda kowanne kabiloli ne daban-daban, kowane da matarsa kuma haka. To kuma da famfon su a tsakanin gida a nan, da toilet kuma a yi jeri haka nan. To za ka ga shi yana zo, shi wannan ustazu ɗin da ita ustaziyan suna zaune ne a United Nation, ba United Nations headquarters a New York ba, Wannan gidan kowa da matarsa. To shikenan a nan gidan kowa da matarsa ba ta sa hijabi, kuma kowa na shiga, kuma za ka je ka same ta ma a famfo tana wanki ko tana wanke-wanke, gwiwanta ma a waje, kila ma kafaɗunta ma duk a waje tana hidimomi, kila ma ainihin ƙanin mijin ya zo ta yi masa wasan ƙanin miji, a yau mai gidan a gidan Allah ka yi batan kai ne, ta yi masa wasan ƙanin miji. To amma in za ta fita sai ta sa niƙabi, ba ganin idonta. To shine sai wani abokinsa sai ya ganta ta je kasuwa, sai ta ɗage niƙabin tana cewa wannan nawa, wannan nawa. Sai ya dawo ya tsegunta mace, kai in ta je kasuwa ɗage niƙabin take ce haba. Sai je ya laɓe yana jira ta zo kasuwa ta ɗage wannan nawa, sai ya fito ya gwarzantaka ya mata sakin sani, ya ce mata uku kawai, ya ce ya sake ta saki uku kawai. Sai ya kamar shi a ce matarsa ta je kasuwa tana buɗe fuskanta, alhali kuma cinyoyinta a waje a gida, kuma kowa yana iya shigowa ya gani. Kaga su wa'annan ba su ma san me ma'anan hijabi ba sam. Na farko hijabin fuska mahallin ikhtilaf ne, mahallin saɓani ne. Wasu sun ce wajibi ne mace ta wuce ta rufe fuskanta, wasu suka ce a mustahabbi ne, wasu suka ce wajibi akan haƙƙin wata, mustahabbi akan haƙƙin wata. Kaga mahallin ikhtilaf kenan ko? Wasu suka ce ja'izi ne mutlaka, wasu suka ce aka ga sunan dai aqwal, amma duk an yi ittifaki akan ma'adar wajha wa kafai ne ko? An yi ittifaki akan waja ne aka yi saɓani. To shi wanda aka yi ittifakin shi sai a bar shi a waje, sai a je ana rigima akan wanda aka yi saɓani. To wanda aka yi ittifakin sam sun ɗauka ana yin ma waje ne, ana yin ma mutane. To kuma wannan sai ya zama da ma a ce mu ma za na wannan wancan godabji da nake baku labarin niqabi na kun san muna nufin wayansu mutane ne daban, wani ustazu ne da wata ustazu na yan ƙungiya. To amma a yan uwa ma irin wannan yana shigen irin hakan. Akwai wasu burazozi ko burazu zan ce musu, to burazu ko burazu daidai, to wayansu burazu waɗanda yake sun ɗauka su in sun yi addini shikenan ba ruwansu da al'amarin addinin matansu da 'ya'yansu. Don haka ne ma yakan zama su sukan yi abin haka na sai ga in ka je gidan mutum sai ga kawai jahiliya za ka ga, ba abin da za ka gani na koyarwar tarbiyyar addini a gidansa. Haka kuma na mun sha magana akan tarbiyyar ilimi ne musamman na 'ya'ya mata, da kuma batun yadda ake zamantakewa tsakanin mata da miji, wanda yake ya kamata mu zama ramzi ne wanda za a kwafa, wanda yake a halin sai kaga ainihin rigingimun da ake samu na batun aure tsakanin yan uwa abin da daban takaici. Mun yi kwamiti musamman saboda wannan, amma in an kira mutum sai shi ba zai zo, wai sai ma in malam ne ya kira shi. In saboda Allah da ba don zagi bai kyau ba kyau, sai in watso maka a sha. Eh mana, yau lokacin da ka je aure ai ba ni na maka auren ba ko? To me yasa sai in an yi rigima wai sai ni zan warware maka rigima? Malam ne ya ce kaza, shi ba zai zo ba, ba zai ansa ba. Ko kuma in ya kanta dai nasiha ne, sai abin da ransa ya ga dama. Kuma sai abin ya ba mu takaici, wa'yansu wanda ba mu tsammani daga wajensu muke samun wannan. Suna tunkawan cewa illa iyaka magana za a yi musu. To kai mutum ne ai, kuma Allah ya maka hankali. In ya zama har ba ainihin maganan za a yi maka bai ya maka ba, to me kuma kake so a yi maka? A yi maka bulala ko a tozarta ka a gaban jama'a? Alaba shi ka ce ka daina harkan in haka ne. To wato shi mutum yana ganin tun da dai illa iyaka magana za a yi da shi, a ba shi tsoro da Allah. Na wani mai cewa abillahi to hawafu ni, wato kamar hal tsoratar da binta da Allah ba a bakin komai ba ne. Yanzu da Allah kawai kake tsoratar da da Allah kake tsoratar da abillahi to hawafu ni. Wato an baka tsoro da Allah shikenan sai ka ce illa iyaka ba dai ya ce a ji tsoron Allah ba.
A yi adalci, to shi kenan, ba an mashi nasiha ba, an gama. In balo-balo ya faɗa, kamar da wani kes da na yi kwanan nan, na nuna ma shi mutumin ga ka'idodi na shari'a wanda ya bari. Ya fita ya je ce ma, ya ce wai ya saki mata sakin ama, duk da magana da muke, ya rubuta takarda ce ya saki. Ce wannan abin takaici, wa'annan ainihin ko wanda suke jin tafsiri ana yi, mun karanta wasu daga ainihin ruwayoyin Ahlus sunna don san cewa wannan shine matsayi, cewa lalle ba a saki da rubuta takarda, kuma saki yana da ka'ida. Fadalluquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullah wa asul iddati lillah wattaqullah. Da kuma faɗin Allah ta'ala, tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Duk wayannan magana din akan batun saki an sa mashi ka'ida, an sa mashi ga yadda ake yi, ana yi, yana da idda, yana da shaidu adalai, sannan kuma da yana da insha'i wanda sai an yi shi hakan. Kamar yadda ba za ka ce ma mace na aure ki ta zama matarka ba, haka ba za ka ce mata na sake ta zama ta saku ba. In za ka ce ma mace na sake ki ta saku, ashe in ka ga wata na wace ke na aure ki, sai ta zama matarka kawai, an gama. In ka ga Talatuwa ta ke Talatuwa na aure ki, shikenan, sai ta shiga kuka, Tanimu ya aure ni kuma. Kamar ba ainihin akan tsara, akan yi shishirya ne ba, ai wannan, ai wannan, ai wannan, sannan a daura aure. To haka shi ma saki haka ake mishi. Ba ana cewa na aure ki ne sai ta zama ta matarka ba, kan ba za ka ce na sake ki ta zama ta saku ba. Akwai ka'idan sakin wanda sai an bi. Amma har yanzu sai wani ya nishaɗu kawai sai ce wai ya saki, kuma shikenan an gama. Wani irin wannan bayan mun gama ya je ce matan ba wanda ya isa ya sa shi, ya aurenta ya gama kawai, ba wanda ya isa ya sa shi, yana nufin ni ban isa ya sa shi. To irin waɗannan abubuwan suna ta mana yawa, suna ta mana yawa. Kuma dai mun san ba abin da za mu yi illa mu yi ta wa'azi din, mu yi ta tsoratar da mutum da Allah din, shikenan abin da za mu yi masa. Jefi jefi akan sa ƙarfi, amma sa ƙarfin yakan zama kamar tozarta mutum. Mutum bai kamata ya tozarta kansa ba. Kamar yadda Amirul yake cewa na sa abin da zai gyara ku, amma ba zan gyara ku da tozarta kaina ba. Wato su mutane sun banda nasihan Amirul Mu'minin suna son ya sa musu sanda ne, sai masu da ƙarfin tsiya. Yace ba zan gyara ku da tozarta kaina ba, sai dai wa'azin in ya so a gyaru ko kuma kar a gyaru. To shine yanzu sai ka ga mutum ba ko kunya ba tsoro, kamar yadda na faɗi wani lokaci, lokacin Ashura da na yi wata magana, sannan muka sami sassauci. Ce wani zaka ga ana Ashura ne an sa baƙaƙen kaya, sai ya sa fari ya zo tsakiyar masu baƙaƙen ya zauna, kuma bai damu ba, ko kunya ba za ka ji ba. Sai na ce to abin da kake jira ku wawaye ne, kun ɗauka sai an sa bakin kaya, ni fari na nake sa. Sannan fararen suka ragu, da mutum ba kunya ba tsoro sai ya sa farin kaya zo tsaya tsakiyar masu baƙaƙe. To sai an ce maka kai, sai an zungure ka an ce kai bala, ina baƙar riganka? Haka nan yanzu wannan al'amari sai an ce maka kaiwa ne, in ana ta yin ana cewa husnul ashira, husnul ashira, sai an ce maka kaiwa ne da kai da matarka zaman ku ba haka ake kamata a yi ba. To hata kai ma in ana maulidin sai da harama wasu ba su ma son su. Akwai wani nan da aka yi bara aka yi maulidin Amirul Mu'minin, sai gashi ya zo da iyalansa, yana da mata uku duk ya zo da su. Yace saboda a wannan maulidin ba a wanke kawo, shi yasa na kawo su. Na maulidin Zahara ko wanke kawo ka ake. Saboda haka shi yanzu maulidin Zahara yana kauce, kada iyalansu su je, kada a wanke musu kai. Har ma wasu har sukan ce hala tana zuwa Zariya ne, to ina ake wanke kai, wai Zariya ne wajen wanke kawo. Wato ni ina ta wanke kai, kai ka ce wato kamfen nake yi kawai don a kyautata ma mu'ansu, alhali ba haka bane. Ashe ba mukan kawo hadisi ba, kawai ra'ayi ne kawai. Wato ko da ma ra'ayina ne, ai yawo ina da ra'ayi mai kyau ko? Ai mana ta yiwa ina da ra'ayi mai ballantana kuma an ce muku karantarwa ne, karantarwa ne na a'immata Ahlul Bait, haka suka koya.
Haka gidan Sayyida Zahra yake, haka aka koya. To amma kuma ana nuna maka ne wannan kuma shine mafita gare ka duniyanka da lahiranka. Su suna ganin kamar sun fi jin daɗin in suka ci haƙƙin wani. To haƙƙi fa za fa ka biya, in baka biya anan ba za a tambaye ka gobe kiyama. Akwai hadisin da ke cewa ainihin almirsad kantsara ce. Wannan hadisin Imam Ja'far Sadiq, mirsad kantsara ce akan sirati, ba mai ƙetare shi da haƙƙin wani. Duk wanda ya ci haƙƙin wani ba zai ƙetare shi ba, kuma akan siraɗi yake. Me ke ƙarƙashin siraɗi? Ko gaya mini. Gidan uto. Aka ce ba ka ƙetare siraɗi da haƙƙin wani. Wannan kantsara ɗin daidai wannan wurin sunan shi mirsad. Inna rabbaka labil mirsad. Daidai mirsad ɗin kana ko kana ƙetare kana zuwa mirsad za a ci haƙƙin wani, surma ya ka biya. Ba za ka ƙetare shi da haƙƙin wani ba. Wannan wani nan uba ne, haƙƙin uba ne, don uba yana da haƙƙi hatta ko bayan ya mutu. Haƙƙin uba bayan ya mutu shine a sadar da zumuncin da ya samu sadu ta hanyarsa, a kuma yi riƙa yi masa addu'a, duk haƙƙinsa ne. In akwai wani wanda kuka sadu ta hanyar mahaifinka baka ziyarce shi ba, to ka saba ma mahaifinka. Don an ce akan samu yaro da a ce mashi mai biyayya ga iyayensa a yayin da suke da bayan sun mutu, sai a rubuta shi mai rashin biyayya saboda bai musu bai ba su haƙƙinsu ba bayan mutuwarsu. To akwai haƙƙin yaya, tarbiyyan yayanka ka tsaya da haƙƙinsu. Akwai haƙƙin iyali, akwai haƙƙin miji, akwai haƙƙin mata. Ba kamar da yawa sukan ɗauka nan mu mun zo ne muna cewa mace kawai take da haƙƙi, miji bai da haƙƙi. Su kuma abin da suke cewa al'ada shine namiji ke da haƙƙi, mace ba ta da haƙƙi. Sai suka fahimci cewa in mun zo nan muna cewa mace ke da haƙƙi, namiji bai da shi. La hadha wala zaka. Allah ta'ala ya faɗi wannan alƙur'ani ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihin, wala hunna mithlu alladhi alaihin. Abin da ke kansu daidai da abin da ke gare su ne. Ga abin da ke gare su yana daidai da abin da ke kansu. Me yake gare su? Haƙoƙinsu akan miji. Me a kansu? Haƙoƙin mazansu a kansu. Sai aka ce daidai, kunnin doki, ɗaya bai fi ɗaya ba. Tana da haƙƙi, kana da haƙƙi. Haƙƙoƙinka sun fi yawa? A'a. Nata sun fi yawa? A'a. Daidai. Wala hunna mithlu alladhi alaihin, daidai wa daidai. Sai aka ce walin rijali alaihinna daraja. Sai aka ce su kuma maza suna da wata daraja akan mata. Wato kaga su suna da wani haƙƙi na daban wanda su kawai suke da shi, mata ba su da shi. To kuma in ma suka yi mana bayanin wani haƙƙi, suka ce haƙƙin saki ne. Shi namiji yana iya sakin matarsa, amma mata ba za ta iya sakin mijinta ba. Da za a ce an yadda ka sake ta ta sake ka, wai zubar gada. Yanzu kana kaga abokinka ya zugumya ne, ce ai ina idda ne, ta sake ni. Lallai da an ba su haƙƙin da kaga burazuna ta idda. To sai aka ce banda wannan, su maza aka ba koma bayan mata. To shi kuma su ma maza akwai ka'ida, ba ce kawai za ka yi ne da ka ga dama ba, akwai ka'ida. Fadalliquna hunna li'iddatihinna wa asul iddati lillah, da kuma ashudu zawai adalin minkum, duk yana tiren tiren mataki mataki. Aka nuna shi kanshi saki mataki ne na shida a cikin matakai. Na sha bayanin wannan a baya, ba sai na maimaita ba, cewa saki ba matakin farko bane, matakin ƙarshe ne. Sai in ya kai ba wani abin da za a yi wannan sai wannan, sannan za a je ga saki. Su kuma aka ce shi kuma ga matakan da za a bi a yi. Faɗin insha'in saki ba shine farkon saki ba, shi ma shine na ƙarshe. Sai bayan duk an gama ɗaukan wa'annan matakan in za a yi sakin so, sannan insha'in saki shine na ƙarshe. Amma yanzu mutane na farko a jahiliya haka suke kawai sai ce sun yi saki kuma an gama. Cikin ma ni har yanzu ban ci karo da wani ban ce insha Allah Muhallin bincike ne ba, amma akwai ruwa wayansu faɗin wayansu akwai malamai akan cewa in mutum ya saki a cikin fushi, shi sakin ma bai yi ba. Shi haka wannan yana da kyau, tun da yake galiban mutane suna cikin fushi ne suka yi kace ba zai yi saki a cikin fushi ba, dole ya zama ya san abin da yake, ya saka cewa wato an duba ne an ga ba wata mafita illa a rabu, shine fi alkhairi. Kuma dalilin da yasa Allah ta'ala ya yadda za a iya saki, saboda yana iya zama mafita, in babu shi zai zama cuta. Da Allah ta'ala ya ce da an kulla aure haramun ne a saki, to da za a shiga kashe-kashen kawo. To shi yasa sai aka aje mafita in ya zama shine na ƙarshe, to sai ya zama shine zubar gada a tsakanin mutane. To har ma mutum sai ga cewa to tun da yake nan ana tsaurara mishi, sai ya je inda za a sassauta mishi. Akwai wanda aka ce mishi to ai a Ja'fariya ba haka ake wuce, sai ya fasa Ja'fariya ya je shi kenan abin da ransa ya gada. To na san wannan janibin da tun farko shi na ɗauka ina ta yi ba zai ishe ni ba. Akwai wani abin da kuma ta da ni ko? Ok, batun cewa ai insha Allah shekarun baya kamar 3 da suka wuce mun gwama maulidin Sayyida Zahra tare da Imam Wuki ne ko? Eh, kamar shekaru 3 da suka wuce. To ya zama gashi lokacin miladin Sayyida Zahra ne, kuma lokacin wafatin Imam Khomeini ne, ko da ke kuma lokacin haihuwansa ne, tunda kalandodin daban-daban ake bi, wannan shamsiya wannan kamariya. To duk watan June mukan yi makon Imam daban da kuma makon Zahara. Kuma mun zaɓi cewa shi makon Zahara a bar su mata su shirya, saboda haka shirin nasu ne, sistoci suke shirya wannan shirye-shiryen makon Zahara. Kuma 'yan Academic Forum su suke shirya makon Imam. Don haka ne ma har nufin ce musu to su gane ko da aka ba su shirin makon Imam ba an ce na 'yan Academic Forum ba ne, na dukkanin al'umma ne. Amma kamar wannan taron na sistoci ne kawai yawa, amma su suka shirya, su aka ba su haƙƙin su shirya. Ba yana nufin cewa taron na sistoci ne kawai, balantana su ce ba za a yi a waje ba, a cikin gida za a yi. To sai a je gidan wata sista ne a yi, duk sistoci su je gidanta a yi. Sai mu ce to ai kun mashe shi naku kenan. To shi na Academic Forum har wani ko lokacin da suka ɗauki cewa za a je ko Congo, a ina za a je FCE, a ina za a yi lecture a turanci ko Ingilishi, a ina ce to ai dama ba an ce in an ce Academic Forum su shirya ba ana nufin na yan boko ne ba, an ce Imam su Week ne, amma su ne za su shirya, amma na kowa da kowa ne, sai dai an ba su daman su su shirya ne. Yawa, kamar yadda aka ba mata daman shirya makon Sayyida Zahra, amma na kowa da kowa ne, ko ba lura ba. Kamar yadda kuma wannan bikin maulidi mukan zama akwai kwamitin yin maulidi, haka kuma kowane abu da yakan zama akwai masu gudanar da shi. Saboda haka makon Imam yana nan tafe a nan da wata ɗaya ne ma, tun da farko farkon June ne, tun da kuma April ya ƙare. A June ko 8 ne ko 6 ne, 3 ne mako, to farko farkon June ne, 3 ga wata. To sukan yi makon in an yi wannan, duk ina son faɗin wannan, faɗin wannan ne domin a baya mutane sun ɗauka na yan makaranta ne, kuma su ma organizers sun ɗauka na yan makaranta ne. Saboda haka malakcocin masu su ce wai da Ingilishi za a yi a kuma makaranci, a'a, za a zo ne nan Husainiya a taro. Ba mu ki ba in kuna da wani buƙata ko kai wata lakca wata makaranta domin jawo hankalin yan makaranta, amma ba dama na yan makaranta ne ba. Ina fata an fahimci wannan. To da yake lokaci ya ƙware mana ƙwarai da gaske, gashi kuma akwai buɗe baki, zan so ya zamana a ce ana ganin sauyi in ana magana, kuma na san muna gani, sai dai muna son ya zama ya wuce haka nan. Ya kamata a ce ainihin nizamin nan da ake magana akai, wanda Amir Muna yake cewa alaikum bi taqwallah wa nizami umurikum, cikin abin da Amir yake ce, na hore ku da tsoron Allah da tsara al'amuran komai ya tafi a tsare. To kuma kamar yadda nake cewa ana yaba mana kan komai namu a tsare ne, amma mu ba mu ga abin ya isa ba, muna son mu ga tsarin ya fi haka tsaruwa.
Ɗazun na ɗan kauce muku magana, na ce in ce muku wato ba na son ba ku bayani da misalin wannan. Mu nan mutanen Najeriya an san su da hargowa, sun shahara da hargowa. Ina tsammanin idan aka ce wane ne number one a hargowa a duniya, kila a ce 'yan Najeriya, domin ana zuwa, muna zuwa haji, in ka ji camp an ruɗe da faɗa ana zage-zage, to na 'yan Najeriya sun shahara da wannan. To ba akwai miyagun abubuwa wanda yake ba numo ne na ɗaya ba. Alal misali sata, wanda suka fi sata kuma abin mamaki Misrawa ne a haji fa kenan. Wanda kuma suka fi wauta Yamanawa ne. Wanda suka fi ƙazanta 'yan Afghanistan ne da Pakistan da Bangladesh, su ne number one a ƙazanta. Wanda suka fi kowa harguwan tsiya 'yan Najeriya. To wannan hargowa ɗin da kuma za a ce a natsuwa, da za a ce akwai Jafanawa na zuwa haji, wai da an ji natsuwa. Wannan ina karantawa ne a wata jarida, na shafa ku wannan misali da wannan, a wata jarida National Geographic Channel. Ina tsara kurkuku na sami tsohon kwafi ina karantawa. Wata ba Amerika ta rubuta rahoto na an yi girgizan ƙasa a Kobe cikin Japan. Girgizan ƙasan wanda ya ruɗa da gine-gine da yawa, mutane da yawa suka mutu. Kuma aka ana ta fito da mutane a bara guzai, wasu kuma ba a iya maganin su ba, wasu kuma aka fito da gawawakin su. To sai ya zamana a lokacin tana ba da bayanin irin nizami irin na Jafanawa. Ta ce ainihin duk da an girgizan ƙasan nan, ta ce ga sidodi, yan shekarun bayan yawa ya kai kamar shekara, ina jin ko 10, ina jin yaushe aka yi, 92 aka yi girgizan ƙasar nan, 92, yau shekara kamar yawa 21 kam. To ta ce ainihin ga sidodi, fayafaye da CD players da irin wayannan, irin su mobile phone, duk a kantuna da yake a girgizan ƙasa duk ya watso da su kan titi. Amma ta ce akwai zero looting, zero looting, ba wanda ya sata. Yanzu kun ga mummunan saboda lalacewa, an yi haɗarin mota, mutanen da za su zo su maimakon su ka ɗauki suna zo su yi sata ne. Har ma akwai wani wanda ainihin wannan wani ɗan uwa ya faru da shi, aka yi haɗarin mota suka faɗi, ya karya cinya. Sai ya ga mutanen ƙauyen sun zo, da zuwa suka ce wannan bai mutu ba, wannan bai gam, suka buge shi. Sai ya likimo, suka lalube shi, suka kwashe. Sai da bayan rarrafe ya je wajen ƙauye can aka yi jinyansa, aka ɗora shi. Can inda ya shiga mota, ainihin wannan ya faru, ya shiga motan a Yola ne, kuma ainihin an yi haɗarin tsakanin kafin a kawo Gombe ne a wannan hanyar mutanen suka sau sai aka motan da ya shiga lalle aka ce duk mutanen da suke motan sun mutu. Sai aka zauna aka yi zaman makokinsa, sai daga baya sai gashi ya dawo. Wato mutanen ƙarasawa suke, har ma su suke sa dutse domin a yi haɗarin so su ɗibi kaya. Wannan ko girgizan ƙasa aka yi, kaya masu tsada har da gwalagwalai a kan kwalta, ba wanda ya je ɗauki na wani. To wannan irin wannan ba musulmi ne ya kamata ya koyar da wannan ba, Jafanawa ne. To ita kuma har ce abin da ta faɗi, ta ce ko ina sai ka ga masu gidajen ci abinci sun rubuta abin nan, suna ne ba da haƙuri, ga Allah jama'a yi haƙuri, ba za mu iya ci gaba da biyan bukatunku ba saboda halin da muke ci. Ta ce sai ka je ko kai laifi, an girgizar tsakuna ba mutane haƙuri. Ta ce sai ka je ko kai laifi, an girgizar tsakuna ba mutane haƙuri. To kuma sai ta ce cikin da nuna irin efficiency na ta ga wani kan waya irin na kan hanya ne yana ne da ta ɗauka ta sai da ta je ta ji da ya zuwa ta ce bugu ɗaya ta sami Amerika. Ko kuma ce ana layi don a karɓi abinci, ana raba abinci, ana layi ko ina tsaye ba ko ba harguwa. Ta ce wuri ɗaya ta ji harguwa, ta tsaya ta yi mamaki, Japan ne kuma ta ji ana kaya ne, a ce layi aka yi. Sai wata tsohuwa ta zo, sai ita ma za ta bi layi, sai suna a mama ke ki wuce a baki, ta ce a ita sai ta bi layi. To dargan da ake da ita ta wuce tana cewa sai ta bi layi shine kai harguwan da aka yi. To muku a nan kana ganin ko a Husainiya ana da bibin abinci. Akwai ma wasu gang ma na wasu yara suna tsame nama ne, su tsayan za a shigo da su tsame nama. Wasu kuma ainihin su ɗauki sha ɗin mutum biyar, wani kuma ya rasa.
To lalle bai kamata a ce ko su fa Japan fa addinin Buddha suke, mu ko addinin Musulunci wanda muke da Alƙur'anin da ya koyar da shari'a da hadisan manzo da ya koyar da sunna rayuwa. Mu kan mu ne aula da a koyi wannan wajen mu, duk mu ne addinin mu ya fara wannan mai. Har wala akwai wani tsohon ma'aikacin gwamnati wanda na ziyarce shi ke ba labarin zuwansa Japan tun ma lokacin ya tafi a cikin, ina jin ko 73 ne, wajen shekara kamar 30 kenan, yake ban labarin yadda suke da tsafta. Kowa ne ka ganshi fes fes, ya ce ko taxi ɗin su fes fes, ko ina fes. To muku addinin mu ne ko da mu tsafta. Manzo Allah yake cewa annazafatu shatrul iman, rabin imani tsafta ne. Amma mu sai a sami rashin tsaftan tare da mu, a ga wani wanda shi bai da addini wanda ya ce mishi wannan wajibin shi ne, amma yana gani a matsayin shi na mutum ya kamata ya. To wannan irin wa'annan abubuwa ya kamata a ce mu ne za mu koyar da ayyukanmu, kuma ba da baki ba. Na mai bayani a baki kuma lalle kowa ne ya iya. Yanzu shehu ne birji ko ina, shek wani, ustaz wani, allama wani, waye ga su nan suna tuntuni, kowa ne surutu, kowa yana wai shi malami. Mu a wurin mu malam, a je gidanka malam a ga malanta. Ya kake da iyalanka, ya kake da 'ya'yanka, ya kake da makwabtanka, a nan ne kake malam. Ayyukanka ne. Ko an ce maka an je lahira za a ce littafi nawa ka karanta ne, aikinka ne za a sa a mizani. Wanda ya ce maka littafi nawa ka karanta, baka sauke littafi kaza ba, ka aikata. Me makasudin karatu? Aiki da shi. To mu ga aikin, ba mu ce kar a karatu, kan kuma ce ai ya ce kuma a daina ma karatu, ai aiki. To ba haka muka ce ba, mu ga aiki din. Muna son mu, muna fata mu ga ci gaba ne a rayuwar mutane. Ba muna ainihin tsoma bakinmu ne akan private rayuwanka ba. Ba kuma muna da interest ne akan mu shiga iyalinka mu cusa musu baki, mu cusa baki akan yadda kake gudanar da iyalinka ba. Muna son ne mu taimake ka ya zama kayi abin da zai yake daidai, wanda zai tsamar da kai a duniya, ya tsamar da kai a lahira. Illa iyaka. To insha Allah, da yake na ɗai ɗauki dogon lokaci, wanda har magariba ta yi sosai sosai. Yanzu insha Allah za mu saura nan. Akwai ɗan ƙarin bayani kaɗan bayan sallah insha Allah, kafin a yi addu'a. Yanzu ne? Ba sai bayan sallah insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.